Allah ta'ala ya biya buƙatun masu buƙatu, amma ya biya ta Sayyid sannan ya fara biyan tamu, ya raba tamu a cikin biyan buƙatar Sayyid, ya kare shi daga sharrin maƙiyansa, ya raba kariyar mu cikin kariyarsa, ya kuma yadda da shi, ya raba yaddarsa da mu cikin yardar da ya yi da Sayyid, ya kuma gaggauta bayyana mana da mafuƙudina. Da yake ina jin yau 15 ga watan Safar, kuma 15 ga watan Safar ɗin nan ita ce daidai ranar haihuwar Malam Muhammad Mahmud Turi, kuma ga ta Juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Idan ba mu manta ba, 7 ga watan 7 ta kama mana ranar Juma'a, ranar Gadir. 7 ga watan 7, in ba a manta ba, haka Allah ya mana wannan garaɓasa. To yau kuma 15 ga watan Safar, ita kuma ta kama mana abin da ya shafi Juma'a a gin har wala yau ko. To kaga daman Turi mai Juma'a ne ko. To yau Juma'a kuma ranar salati, kuma salatin nan da sai da ta ce akan abin nan a riƙi salati, abin nan ko me ne mu abin nan aka ba mu ko, to akan abin nan a riƙi salati, to sai zamo a riƙi salati. To kuma da yake mafi yawa mun saba, to jawo kai zagi ne wani abu dai, shi mai zagi ba mun yi ba ne da ya zage mu. Ana abin nan a tahaddusu bi ni'matillahi ko aka ce shukran, azantar da ni'imar Allah godiya Allah ce. To jiya har wala yau dai kaman wani gun nake cewa gobe, yau daren Juma'a, gobe in Allah da za mu wayi gari ana 15 ga Safar, da nan ne haihuwar Malam Muhammad Mahmud Turi, saboda shu'umci na Safar ya sa, kuma Shehu Dan Fodiyo shi ma haka. An lura irin wannan, amma shi kamar ko 13 ne na dai dan manta, amma dai shi ma wannan Safar ɗin ne. To sai zama tana cewa ake tsallake da biki a Safar ɗin saboda yanayin shu'umcin sa. Kaga yanzu cikin al'amarin 40 ne muke ko na Imam Husaini, sannan 28 nasa akwai shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka ɗauke batun aka mai da shi cikin watan haihuwar manzon Allah, ake samu wata ɗan rana ɗan lokaci a zauna a yi ƙaza'an ba, amma wannan shine a da'a shi ba, ko kaga ba birthday ne muka shirya, kuma ba mu ce da kowa ko wani kan ma a sha alamomi a ce ai to ai din, amma dai yanzu dai za mu ɗan faɗi iya abin da to jiya busharar da muka samu dangane da su, kaga yana da daɗi ai ya zamo mu ɗan tattauna mu a junanmu ko in kuma wani ya gani a sama kai ce kaga ai iska, a wannan iska ce ta kawo ma yadda kake zagi, ai iska aka ɗora ka gani ko, amma mu nan a makaranta ne. To jiya da nake faɗi sai wani ce yawwa alhamdulillah ka tuna mun, dama ban yi niyyar zuwa nan ba, na zo ne da wani abu da yake tafe da ni. Akwai wata bawa Allah ta kawa babarsa ziyara, da ta zo suke tattauna, sai ta ce masa ƙanin mijinta ya zo, yana daga cikin wanda aka ɗiba aka kai su da sunan 'yan Boko Haram, aka tsare su a gabashin nan. Ya ce ma inda aka kai su sai da aka shiga jirgin ruwa daga Kamaru ma, daga jirgin ruwa ma aka Hausa su kuma a jirgin sama, sannan aka kai su inda aka kai su. To inda aka kai su ɗin sai ke gam daga tar, kasan sun daɗe suna yawo da su shek gurare daban-daban, ƙasa-ƙasa, saboda suna hannun ECOWAS ɗin nan ne. Ai wannan ECOWAS ɗin ai ba a banza Allah ta'ala yake kwamcatta ba. To da sun kai riƙon ajalinsu hannun dakarunsu, shi kuma ya karantar da su. Nan suna ɓata masa gari, shi kuma sai yana ta karantar da an ƙaru, alhamdulillah, an lura. To saboda haka sai ya ce an kai su can. To hoton da ya zo yana shiga ɗakin ne sai ya ga hoton Sheikh Turi, shi ƙanin mijin nata, ya ce kan uba, ai wannan malamin da yake mana sallah ne. Aka ce a ina? Ya ce a inda aka tsare mu. Kun lura da Allah wannan abin a zage mu ne? In mutum ya ji wannan zai zage mu? Ai yana da daɗi ko? Yawwa. Ya ce yana shigowa ɗakin sai ya ga hoton shi, ya ce kan uba, irin abin mamaki, wannan ai hoton malamin da yake mana sallah ne. Aka ce a ina? Sai ya bayani, gashi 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 gashi, sojoji suka ɗebe su da sunan kaza kaza guri kaza da aka kai su. An lura? Na ɗaya kenan. Sai ta gama faɗa sai ƙanwar babarta ita kuma tare suka zo, sai ta ce ni ma mai gidana da aka kama shi a Gaidam, ka san an ɗebi wasu alamomi ai a shi waɗaya da waje kuma dab da waƙiya ne. Yawwa. Ta ce shi ma ya faɗa, shi kuma ba can gun ba ne, shi ma wani gun, ka san an dinga yawo da su gurare daban-daban, har wannan gun da aka yi juyin mulkin nan jiya, nan ma sun ajiye shi kuma ya karantar. Sun ɗauke shi din da aka yi sai tun da hannun sojoji suke. An lura? Sai ya ce wannan mutumin, a shi ahli sunna ne, sai ce wannan mutumin duk da ya dawo addinin da yake shi zai yi. Shi ma wannan yaron sai da ya ce mun ga sallah yana ta annabawa, mun yi sallah a bayan wannan mutumin, shi ke mana sallah, kuma mun yi sallah irin ta annabawa. An lura? Sai shi kuma mijin yar babata ta shi kuma yake ga ai kanwa babata, shi.
Shi kuma ya ce mata shi ma sun zauna da wannan mutumin, kuma gashi gashi gashi. Ya ce sojoji gurfana masa suke zuwa ake a faɗa ce a karmakallahu, me kake so yanzu, me za a yi? An lura, kaga ta Allah ba ta ba su maƙiya ko sun bai kura ajiyar nama, abincin ruhi zai kawo. To sai yake cewa lokacin su da aka kawo su wajen su, shi wannan kaga shi daga baya kai su, su ne suka tarar da su shak a inda suke. Shi kuma wannan sun shak din ne suka tarar da su. Yace da aka zo shi ya ce a wata bakar jib aka kawo shi mulmuliya. Ya faɗi adadin su an ba zan faɗi adadin ba wanda su suke a cikin jib ɗin. Sauran kuma da yawa ya ce sun kai 200 da wani abu. Shi ma wannan da yake faɗa. Kaga ai ruwaya in hadisi ne wani ai mutuwa jiri ne ko me sai da ya ce me aka faɗa, me muke ta faɗa? Shi ma ya ce sun kai 200 da wani abu. To sauran sai aka kawo su kuma a cikin irin Black Maria ɗin nan ta sojoji, ita ma rubabbiya. Su kuma gaba aka kasa a irin su aka kawo su kuma in ka gansu sai ka ɗauka ma su ne da ƙasar. Wata jib baƙa mulmulalliya aka sauke su. Ana sauke sai ce aka fara sharan wajen da ɗaura fankoki inda aka kasu aka gyara. To da aka tashi sai za a yi mana buƙulu, shi kuma malam Turi sai ya ƙi yadda. Aka ce waɗannan ba sa sallah, malam ka koyar da su zo cikin ku. An lura ya ce a to ai ita sallah kamar abinci ce, yanzu kawo mana ku ce ba za mu ce musu bismillah ba, aka maka Allah. Ya ce to shi ne ce ta dalili ke shi ya cire shi an so a masa tsakani, amma ba sallah ce, ƙarya suke. Yawwa, ba a so su raɓe su ne kazo da mu. To kaga wannan yau rana ce kuma jiya ne muka ji wannan. Ya kamata mu yi amfani da wannan damar. To mutum ya samu damuwa ya zage mu da mun yafe masa. Ƙarƙashin yafiyar da muka yi masa mu ma Allah ka yafe mana laifin da muka yi. Yanzu wasu ne suke amfanuwa da malam Turuwa, mu ba muna cikin ruɗu. Allah ka yafe mana laifin da muka yi, a yi mana faraji dan darajar sirrin da yake tsakanin kai da shi, dan sirrin da yake tsakanin kai da malam Zakzaki. Wannan mun faɗa ne shukuran da ni godiya da ni'imar Allah. A tahaddathu bi ni'matillahi an ce shukuran ne. Kuma in ka gore wa in shakartum yawwa, to an dinga ƙaro bisharori bisharori masu son bishewa kuma sosai dai su yi haƙuri su kuma daɗa. An lura masu son su bishe lamarin sai dai su yi haƙuri, haka Allah ta'ala ya ga dama. To insha Allah mu yada zango a nan ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan mun bari sai zatin sama insha Allah. Yawwa, Allah ya biya buƙatu.